A wani ƙoƙari na tabbatar da tarbiyyar yara da matasa a cikin anguwarsa, mai girma wakilin Mahuta ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna, Alhaji Yahuza Ibrahim, ya janyo hankalin iyayen yara su tabbatar suna baiwa 'ya'yansu tarbiyya ta gari don samun al'umma ta gari. Alhaji Yahuza Ibrahim ya bayyana hakan ne lokacin da ya shirya wani taro da masu unguwanni, shugabannin matasa da na addini da masu sauran ƙabilu daban-daban, har ma da wakilin rundunar 'yan sanda, da nufin tattaunawa akan yadda za a magance wasu matsaloli da suke addabar anguwar. Shi dai wannan taro ya kuma mai da hankali ne akan yadda za a warware dukkan wasu matsaloli wanda idan aka magance su za su samar da sauƙi da kuma ci gaban al'umma a wannan yanki. Da yake jawabi bayan kammala taron, wakilin Mahuta Alhaji Yahuza Ibrahim ya yi kira ga masu unguwanni su riƙa sanya ido sosai akan abubuwa da suke faruwa a yankunan su, tare da tabbatar da cewa suna gabatar da bayanin abubuwa da sukan taso a yankunan su.
A jawo hankalin yara da iyayen yara, dukkan abin da aka ya dace iyaye su yi haƙuri, su yi ƙoƙarin sauke nauyin da Allah ɗora musu.
Alhaji Yahuza Ibrahim ya mai kira ga gwamnatin ƙaramar hukumar Igabi da ta jihar Kaduna da su yi wa Allah su gina musu hanya daga Kurmin Mashi zuwa Mahuta ta zarce har zuwa Mando don sauƙaƙe musu wahalhalun sufuri da suke fuskanta.
Sakamakon wannan aiki, wasu irin masu ciwon asma ake cewa ko da moto ta wuce ta baɗa masu ƙura, wannan cutar yana damun su. To don haka muna jawo hankalin wanda wannan ayyuka ya koma kansu yanzu, musamman Sanata Uba Sani, ga kokenmu nan na al'umman garin Mahuta, a dube mu da idon rahama, wannan hanya a zo a duba inda ta tsaya, a inganta, a ci gaba da yinsa.
Shi ma'ana shi jawabin wakilin 'yan sanda mai kula da yankin asibitin ido na ƙasa, OC Kilishi, ya bayyana farin cikin sa bisa shirya wannan taro, wanda a cewarsa ya zo a kan lokaci domin kuwa zai kawo mafita ga irin matsaloli da ake fama da su a unguwar.
Faɗa ka'ida, ba gyara fushi da fushi, ba gyara faɗa da faɗa da dangi ba. To in ya gagara, shi kan wakili ya san inda ƙarfin shi ya tsaya. Idan ba zai iya ba, ya zama na al'amarin na hukuma ne, hukuman zai nema. Wace hukuma wanda ya dace.
A nasu ɓangaren, wakilin Yarbawa da na Burmawa da sauran limamai da masu unguwanni sun ce dole ne a haɗa hannu waje guda idan har ana son kawo mafita ga matsaloli da suke addabar wannan yanki.
Muna meeting kowane sati biyu ranar Ladi haka. Agenda, top agenda cikin meeting mu ne kowa ya kula da yaran shi. Saboda wannan suna mun riga mun yi, ba masu wanda zai taba shi.
Tarbiya abu ne mai kyau, amma waɗanda suka gabata baya mazaje ne wanda ya ce zan yi zan yi, da mata ta ce kaza, ko sauraron ta bai, kuma ya kore ta ta tafi gidansu, tana zuwa gidansu za a kaɗa ta koma wajen mai gidanki.
In yaro ko ɗa ko mace yi wani abu, ba sai lalle mahaifinsa ba tsatso, a'a, uwan mahaifinsa ko ƙani ko maƙoci yana da daman da zai tsawata mashi ko kuma ya hukunta shi.
Ya zama akwai lokutan da za mu riƙa tunatar da juna, mu ɓangaren mu da sauran su masu mai unguwannin da za ta yara musu.
Saƙo ne muhimmi domin ya ƙara ƙarfafawa su masu unguwanni ƙarfin gwiwa, kuma ya ƙara tabbatar da matsayinsu na ganin cewa unguwanni sun zauna lafiya.
Idan kowa wakilin gari, idan limamai, masu unguwanni, jami'o'i na tsaro haka, kowa in ya ji tsoron Allah, shikenan an samu abin da ake so.
Shugabannin matasa na yankin Mahuta, Malam Salis Musa Abdulsalam da Awal S Mankaila TM, sun bayyana aniyar su na ci gaba da haɗa kan matasa waje guda tare da ɗora su akan hanyar da ta dace don samun ci gaban yankin na Mahuta baki ɗaya.
Yawancin lokutan abu ya taso da ya shafi matasa, ko da shi na nan baya zuwa, ni nake handling, saboda fice da na yi da sani da aka mun a wannan ɓangaren, wanda har ɓangaren ma'aikata ina ganin da alaƙa da su, na da kyakkyawan fahimta su abin da ya shafi matashi na Mahuta, wanda in dai ba sata ba ne, wanda ni in dai aka ce mutum ɓarawo ne ba zan je wurin ba gaskiya, ko da gidan mu ɗaya da shi. So amma in dai abin da ya shafi jagwal ne ko rigima ta yau da kullum wanda kowa zai iya tsintan kanshi a ciki, zan tsaya a kai matuƙar mutum na da gaskiya kuma gana kare mashi hakkin shi.
To idan suna da laifi, shi ma mai anguwan yana da laifi.
Me ya laifi mai anguwan? Kila mai anguwan bai taɓa zuwa ba ya ce bari ya bi ofisoshin guda biyu ga masu ya suke gudanar da aikinsu.
A ƙarshen taron da an ba da shawarwari akan hanyoyin da ake ganin za su magance dukkan ƙalubale da Mahuta ke fuskanta, tare da yin kira ga gwamnati da ta waiwayi yankin ta hanyar samar musu da ababen more rayuwa don samar da gagarumin ci gaba. Ƙarshen rahoton kenan.